Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan Boko Haram a kan iyakar Kamaru. 'Yar Najeriya ta mayar da kusan naira miliyan 60 da ta tsinta a Saudiya. Wata ƙungiya ta kai kuka Amurka, EU da China inda ta buƙaci a hana Abba Gida Gida biza. A labarin ƙetare kuwa, game da batun ƙona Alƙur'ani, ƙungiyar Houthi ta shiga wato ta hana shigar da kayan Sweden cikin Yemen. Sai kuma fagen wasanni, inda Mbappe ya ba da ko ya yaba da karramawar da 'yan Kamaru suka yi masa. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dakarun ƙasar da ke fafatawa a rundunar Operation Haɗin Kai a arewa maso gabashi sun yi wani kwanton ɓauna a kan iyakar Najeriya da Kamaru, inda suka sami nasarar hallaka wasu mayaƙan Boko Haram guda biyar. Mataimakin daraktan cibiyar tattara bayanai kan ɗauki ba daɗin da dakarun ƙasar ke yi a hedkwatar tsaron ƙasar, Brigadier Janar Abdullahi Haruna Ibrahim, shi ne ya bayyana hakan yayin da yake jawabi a taron manema labarai. General Ibrahim ya ce an yi wannan kwanton ɓauna ne biyo bayan wani rahoton sirri da mayaƙan suka samu, wadda ya kai ga cafke wasu masu haɗa kai da 'yan ta'addan. A wani harin kwanton ɓauna na daban kuwa, dakarun sun samu nasarar hallaka wani babban kwamandan mayaƙan na Boko Haram a kan dutsen Mandara da ke yankin ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. Sojojin rundunar ta Operation Haɗin Kai sun kuma sheƙe 'yan ta'addan Boko Haram guda 24, suka kuma cafke guda 10 a raye. Kana aka kuɓutar da wasu mutane 35 da 'yan ta'addan ke garkuwa da su. Bugu da ƙari, su ma jiragen yaƙin sojin saman Najeriya na can suna taɓarin wuta a sansanoni daban-daban na 'yan ta'addar da rahotanni ke nuna ana samun nasara sosai. To game da batun tsaron har yanzu, tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya bayyana cewa sha'anin ta'addanci da ake fuskanta ya zama babban ƙalubale ga samar da abinci a ƙasar nan, wadda zai iya zama babban haɗari ga rayuwar al'umma. Babban jigon na jam'iyyar PDP ya bayyana cewa shawo kan ƙalubalen tsaro zai kawo ƙarshen wato ƙarancin abinci da jama'a ke fuskanta, wadda illarsa ta fi gaban ananata. Bafarawa, wadda ya bayyana hakan a tattaunawarsa da manema labarai a Sokoto, ya bayyana cewa ya zama wajibi gwamnati ta ƙara jajircewa wajen inganta sha'anin tsaro ta yadda manoma za su riƙa zuwa gona ba tare da kowace irin fargabar kai musu hari ba. Ya ce kamar yadda muka sani, samar da abinci babban lamari ne a wanzuwar rayuwarmu. Abin damuwa ne yadda a halin da ake ciki al'umma ba su iya zuwa gona su ma wato su noma abin da za a ci. Ya ƙara da cewa a yanzu haka mutane da dama a ƙaramar hukumarsa ba za su iya zuwa gona ba, wasu kuma da dama sun gudu daga wurarensu. Kamar yadda ya bayyana, ta'addanci da ake fama da shi a yanzu a mafi yawan sassan ƙasar nan zai iya zama tamkar wasan yara idan har ƙarancin abinci ya ƙara ta'azzara, don haka ya zama tilas gwamnatin tarayya ta ɗauki ƙwararan matakin wato matakan shawo kan matsalar. Shahararren malamin addinin Musuluncin nan na Najeriya, Sheikh Ahmad Gumi, ya bayyana aniyarsa ta zaman sulhu da 'yan bindiga domin dawo da zaman lafiya a ƙasar nan. A wata hira da ya yi da gidan wato talabijin na Trust, Sheikh Gumi ya ce zai shiga tsakani idan har shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙace shi da ya yi hakan. Ya kuma bayyana cewa ba dole ba ne ya jagoranci zaman sulhun, inda ya ƙara da cewa zai yi farin ciki ya kasance cikin duk wata tawaga da gwamnati ta amince da ita da ke da alhakin tafiyar da batun sulhun. Ya kuma jaddada buƙatar samar da cikakken tsari wadda ya ƙunshi malamai, sarakuna da malaman jami'o'i Da za su haɗa kai domin ganin an dawo da zaman lafiya a yankuna da abin ya shafa. Ya kuma nuna rashin jin daɗinsa game da yi wa manyan jami'an sojoji sama da 100 ritayar dole, duba da irin wato kayayyakin da kuɗaɗe da aka kashe wajen horar da su. Malamin ya buƙaci 'yan siyasa da su guji siyasantar da harkar sojoji da kuma ɓangaren shari'a, duba da irin muhimmancinsu ga ci gaban ƙasa. Rundunar 'yan sandan jihar Enugu ta ce jami'anta sun samu nasarar tarwatsa wani gungun 'yan bindiga da ke ƙoƙarin ƙaƙaba dokar zaman gida a jihar. Cikin wani saƙo da rundunar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce a ranar Juma'a da safe ne dai jami'anta suka gano gawarwakin huɗu daga cikin 'yan bindigar a wani daji da ke garin Akunono, wato Akunono, inda suka gudu domin ɓuya. Sanarwar ta ce dama a ranar Alhamis jami'an 'yan sanda suka fatattaki wasu 'yan bindiga da suka yi yunƙurin ƙwace wata mota daga hannun wani direba, inda maharan suka wato gudu tare da munanan raunukan harbi a jikinsu. Daga nan ne kuma 'yan sanda suka ce sun fara farautar maharan, inda suka gano makamai masu tarin yawa a lokacin binciken nasu. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ahmad Ammani ya tabbatar da cewa jami'an 'yan sandan jihar da sauran jami'an tsaro ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai sun tabbatar da zaman lafiya da tsaro a faɗin jihar, ta yadda mazauna jihar za su riƙa fita harkokin kasuwancinsu a kowace rana. Ƙungiyar 'yan ta'addan masu tayar da ƙayar baya ta IPOB dai na tilastawa mutane zaman gida a wasu ranaku na wasu yankuna da ke kudu maso gabashin Najeriya. Wata hajiya 'yar asalin jihar Zamfara mai suna Aishatu 'yan guru na huce ta yi tsintuwar dala 80,000 a Saudiya kuma ta nemi mamallakin kuɗin ta mayar masa da su. Marawaita sun rawaito wato da ke rahotannin aikin haji ne suka sanar da hakan cikin wani saƙo da suka wallafa ranar Asabar a shafinsu na Facebook. Haka kuma sun wallafa hoton hajiyar wadda ta fito daga ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. A cewar saƙon, wannan hajiya 'yar Najeriya ce mai suna Aishatu 'yan guru na huce da ta fito daga ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. Ta tsinci dala 80,000, wato kimanin naira miliyan 65, kuma ta miƙa wa hukumar kula da walwalar alhazai ta jihar Zamfara domin a mayarwa wadda ya jefar da kuɗin. Tuni dai mabiya dandalin sada zumunta na Facebook suka riƙa bayyana ra'ayoyi mabambanta dangane da wannan batu da yabawa matar abin da ta yi, a yayin da aka samu masu yabawa da wannan kai zuciya nesa da ta yi. Wasu kuwa sun jefa ayar tambaya kan mai wani mahaluki zai yi da zunzurutun kuɗi har dala 80,000. Ko a kwanakin baya ma kafin gabatar da aikin hajjin, wani mahajjaci ɗan asalin jihar Plateau shi ma ya tsinci kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ya kuma mayar wa mai su. Bayan tabbatar da sakamakon jarabawar JAMB da Mmesoma Ejikeme ta gabatar na ƙarya ne, kamfanin wato ƙera motoci na Innoson Group ya janye tallafin karatu na naira miliyan 3 da ya baiwa matashiyar. Ejikeme mai shekaru 19 dai ta yi jinkirin ko ikirarin cewa ta ci maki 362 a jarabawar, wadda ya sa ta zama cikin mafiya hazaƙa a jarabawar ta wannan shekara. Haka ne ya sanya mamallakin kamfanin Innocent Chukwuma ya ba ta naira miliyan 3 a matsayin tallafin karatu. Sai dai daga baya hukumar shirya jarabawar ta shiga wato ta shiga manyan makarantu a Najeriya wato JAMB ta musanta ikirarin matashiyar, tana mai cewa 269 ne haƙiƙanin makin da ta samu. A cewar sanarwar da kamfanin ya wallafa ranar Asabar, saboda waɗannan ƙa'idoji da kuma sakamakon bincike, ya ɗauki matakin janye tallafin karatu da ya baiwa Joy Mmesoma Ejikeme. To a wani ɓangare kuwa, Majalisar Wakilan Najeriya tana zuba ido don karɓar rahoto a farkon watan gobe daga wani kwamitin da ta ɗora wa alhakin bankaɗo duk wata badakala da ake zargi wajen ɗaukar ma'aikata da almundahanar sayar da takardun aiki a Najeriya.
Badakalar ɗaukar sabbin ma'aikata da sayar da takardun aiki dai wata babbar annoba ce da ake zargi da wato dabaibaye ma'aikatu da hukumomin ƙasar nan a matakan gwamnatin tarayya da na jihohi. Akwai zargi daga ɓangarori masu yawa na haɗa baki da manyan jami'an gwamnati wajen wofantar da cancanta da gogewa har ma da ƙwarewa, inda ake sayar da guraben aiki ga mutumin da ya fi biyan kuɗi masu tsoka. Da yake gabatar da ƙuduri da ya kai ga wato ga kafa kwamitin binciken a ranar Laraba, wani ɗan majalisa Oluwole Oke mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Oriade Obokun ya ce yanzu cin hanci da rashawa sun mamaye harkar ɗaukar ma'aikata a Najeriya. Ya kuma yi ikirarin cewa hatta manyan ma'aikatan Najeriya sun daina tallata ɗaukar wato sabbin ma'aikata. Ya ce ko 'yan ƙalilan da ake tallatawa kawai ana yi ne, amma a zahiri tuni sun riga sun sayar da guraben aikin akan maƙudan kuɗaɗe. Ɗan majalisar ya yi zargin cewa ma'aikatu da hukumomin gwamnati da tafka almundahana wajen gudanar da dunkulallen tsarin tattara bayanai da biyan ma'aikata mai taken IPPIS a turance a taƙaice, ta hanyar ɓullo da dabarun cusa ma'aikatan bogi. Majalisar Wakilan dai ta ce tana sane da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na magance matsalolin da ke addabar tsarin, ciki har da ƙoƙarin kakkaɓe ma'aikatan bogi. Masharhanta da dama a Najeriya dai ga dukkan alamu ba su da ƙwarin gwiwa akan wannan bincike, mai yiwuwa bisa la'akari da girman wannan matsala da yadda kusan ta zama ruwan dare a ƙasar nan baki ɗaya. Tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP ta ƙasa Chief Olisa Metuh ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar Aso Rock. Metuh, wadda ya taɓa riƙe muƙamin a wato jam'iyyar PDP lokacin da APC ta kawo ƙarshen mulkin jam'iyyarsa na shekaru 16 a shekarar 2015, ya je fadar gwamnatin ne tare da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Anyim Pius Anyim. A baya dai duka su biyun sun shahara wajen yin adawa ga APC gabanin zaɓen shekarar 2015. An kuma fara tattaunawar ne da misalin ƙarfe 2 na ranar Laraba. Shi kuwa Anyim Pius Anyim, wadda kuma tsohon shugaban majalisar dattijai ne, ana ganin ya yi wa APC aiki a jihar Ebonyi a zaɓen da ya gabata. A watan Oktobar 2022 ne kuma Metuh ya bayyana ficewarsa daga PDP da kuma duk wata siyasar jam'iyya. Wannan ne dai karo na farko da aka ga Metuh a fadar gwamnatin tarayya tun lokacin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya bar mulki. A baya dai tsohon kakakin jam'iyyar PDP ya fuskanci tuhuma akan zargin almundahanar wasu kuɗaɗe zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To a fannin noma kuwa, manoma shinkafa a Najeriya sun koka game da fasakorin shinkafa 'yar waje da suka ce ana ƙaruwa wato da suka ce na ƙaruwa zuwa cikin ƙasar nan, abin da suka bayyana cewa hakan na shafar noman shinkafar ta cikin gida. Ƙungiyar masu noman shinkafa 'yar gida a Najeriya sun kuma ce buɗe kan iyakokin ƙasar nan barazana ce ga jarin da suka zuba a aikin sarrafa shinkafar 'yar gida. Jami'an kwastam kuma na nasu ɓangaren na cewa suna iya ƙoƙarinsu wajen daƙile shigo da shinkafa 'yar waje cikin Najeriya. Shugaban ƙungiyar manoma shinkafa ta Najeriya reshen jihar Kano, Alhaji Baba Sumaila, ya shaida cewa jami'an kwastam na yin iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai masu shigo da shinkafar ta ɓarauniyar hanya ne ke kawo illa. Ya ci gaba da cewa su a iya saninsu shinkafar da ake nomawa a cikin gida ta fi ta waje, duba da yadda ake inganta ta, don haka babu maganar cewa ta gidan da ake nomawa ba ta da inganci. Tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta Najeriya ce dai ta ɓullo da matakai iri-iri daban-daban domin bunƙasa noman shinkafa a cikin gida, wadda daga ciki suka haɗa da baiwa manoma da masu masana'antun sarrafa shinkafar kariya ta hanyar taƙaita shigo da ita daga ƙasashen waje.
To a fannin shugabanci kuwa, ƙungiyar haɗin gwiwar gangamin shugabanci na gari da sauyi ta wato CGGCI a turanci a taƙaice, ta kai ƙarar gwamnatin jihar Kano ta Abba Gida-Gida ga Amurka, Tarayyar Turai, China da sauran ƙasashe kan rusa gine-gine da yake yi a Kano. Gamayyar a cikin wata takardar koke ɗauke da sa hannun coordinator na ƙasa Comrade Oboku Ogenyi, ta buƙaci a haramtawa gwamnan da iyalansa biza saboda gallazawa Kanawa da yake yi. Ƙungiyar ta bayyana damuwar cewa aikin da Abba Kabir Yusuf ya fara a makon farko na mulkinsa ya saɓa da tafarkin dimokuraɗiyya. Haka zalika ta ce hakan take hakkin ɗan adam ne, kana ya janyo asarar rayuka da dukiyoyi, wadda kuma hakan damuwa ne a gare ta. Tuni dai wasiƙar ta isa ga waɗanda suka dace a ofisoshin jakadancin ƙasashen da kuma na Tarayyar Turai a ranar Juma'a 7 ga watan Yulin shekarar nan ta 2023. A cewan kwafin takardar da aka raba wa manema labarai a ranar Asabar, ƙungiyar ta ce a yayin rusau ɗin a Kano an yi asarar rayuka wadda ke da matuƙar tasiri ga zaman lafiya kuma ya zama damuwa ga ƙungiyar. Ya zuwa yanzu dai Abba Kabir Yusuf na ci gaba da bayyana dalilai da kuma kare kansa daga wannan rusau da yake yi a Kanan. To daga batun rusau a Kano sai kuma batun yaƙi a ƙasar Sudan cikin labarin ƙasashen waje, inda wasu hare-hare da rundunar sojan Sudan ta kai ta sama a birnin Khartoum ya kashe aƙalla mutum 22 tare da jikkata wasu da dama, a cewar wani shaida. Mata da yara dai na cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su, kamar yadda waɗanda suka shaida lamarin suka bayyana. Harin ya sauka akan wato gundumar Dar es Salaam da ke tsallaken kogin Nilu ta ɓangaren Khartoum a ranar Asabar. Rundunar RSF da sojojin ƙasar sun shafe aƙalla watanni 2 suna yaƙar juna tun daga watan Afrilu. Wata majiya daga ma'aikatar lafiya da wato kamfanin labarai na Reuters ya ambato ta ce mutane 22 ne suka mutu, yayin da RSF ke cewa sun kai 31. Yaƙin dai ya ɓarke ne bayan shugaban sojojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma shugaban Rapid Support Forces ko kuma RSF a turance a taƙaice suka samu saɓani game da makomar ƙasar. To a Gabas ta Tsakiya kuwa, ƙungiyar 'yan Shi'a ta Houthi da ke iko da arewacin Yemen ta ce ta hana shigar da kayan da aka sarrafa a ƙasar Sweden don nuna ɓacin ranta kan ƙona Alƙur'ani mai tsarki da aka yi a ƙasar. Gidan talabijin da Houthi ke gudanarwa na Al-Masirah TV ya rawaito ministan kasuwanci na ƙungiyar yana cewa su ne ƙasar musulmi ta farko da ta ɗauki irin wannan mataki. Duk da ya ce kayan Sweden ba su da yawa, amma ya bayyana matakin da na musamman kuma ya nuna irin abin da Houthi ke iya yi. Ya kuma yi kira da ƙasashen musulmi da su dubi wato su bi sawunsu. A ranar jajiberin babbar sallah ne dai wani mutum ya ƙona Alƙur'ani mai girma a wajen wani masallaci na birnin Stockholm bisa kariyar 'yan sanda, yana mai cewa ya yi hakan ne don nuna 'yancinsa na faɗar albarkacin baki. To a fagen wasanni kuwa, tauraron ƙwallon ƙafa na Faransa Kylian Mbappe da yanzu haka ke ziyara can a Kamaru da ke matsayin mahaifiyar wato mahaifar mahaifinsa, ya ce karramawa ce matuƙa da ya samu damar sanya ƙafarsa a tushen nashi. A jawabinsa gaban manema labarai, Mbappe mai shekaru 24 ya ce cike yake da farin ciki na ganinsa a ƙasar ta Kamaru ta yadda mutane ke ci gaba da nuna masa tsananin ƙauna. Dubun dubatar masoya ƙwallo ne dai suka tarbi tauraron wadda ya lashe kofin duniya a shekarar 2018 bayan isarsa ƙasar a ranar Juma'a, wadda ya zama tamkar biki ga al'ummar ƙasar da ke alfahari da ɗan wasan. Wasu masoyan Mbappe yayin tattaunawarsu da manema labarai sun bayyana irin lokacin da suka shafe wajen dakon ranar da ɗan wasan zai sanyo ƙafarsa a ƙasar ta Kamaru. Kylian Mbappe, wadda ke matsayin kyaftin ɗin tawagar ƙwallon ƙafar Faransa, Kuma kyaftin ɗin ƙungiyar Paris Saint-Germain. Haifaffen ƙasar ta Faransa ne, amma kuma mahaifinsa ɗan Kamaru ne, wadda ya yi ziyarar ya gana da Prime Minister, wadda a yayin ziyarar ya gana da Prime Ministan ƙasar Joseph Ngute baya ga wasu jigajigan shugabanni. Wannan ce ta wato ziyarar farko da Mbappe ke kaiwa tushen nasa yana matsayin matashi, inda ya gana da manya-manyan 'yan wasan ƙasar, ciki har da fitaccen ɗan dambe Francis Ngannou, kana Joakim Noah, baya ga doka wasu wasanni a cikin tawagar 'yan wasa ta Vent Itodi da ke ƙasar ta Kamaru, inda rahotanni suka bayyana cewa yayin ziyarar ta Mbappe ɗan wasan zai ƙaddamar da wasu ayyukan jin ƙai ƙarƙashin gidauniyarsa wadda ke taimakawa matasa don cimma manufofinsu na rayuwa. Ta wannan rahoto na wasanni kuma shine kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, muna ƙara tunatar da ku ɗin cewa kada ku manta za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya tsaya wajen tabbatar da zuwan labaran sun zo kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awwal Ibrahim GSM, ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alheri tare da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen tashar Unity TV, murya cikin nazari.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well-dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you.
Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.